Kusa azumi abun na addini na, kuma abun nan da yana kawo muku abubuwa da yawa. Kamar in kun ɗauka wajen azumi, halayenmu yana canjawa. Wajen azumi abun da muna ci yana canjawa. Cikin azumi akwai kuma ko abubuwa da yawa. Kamar dai ana ce wajen kasuwa, abu da yawa ne yana canjawa. Wajen hali, muna so hali da azumi ya zo mu yi abu na alheri tsakaninmu, mu shiri tsakaninmu, mu yi tarbiyya tsakaninmu, mu abun da Allah ya faɗi mu bi shi. Wajen abu da kamar abinci, kan mu tai muna bata abinci, mu kula da abincin nan, kuma mu kula da wanda ba su da, mu taimake su, mu ba su, mu yi kamar abun da Allah ya ce a diba wajen wanda ba su da, a yi musu. Kuma wajen ɗan kasuwa, muna so ne don Allah su diba watan azumi yana darajar shi, su yi komi kar su ta yi su sa prix da yawa. Sai mun diba yanzu an ɗauki kaman, a ɗauka kaman sukari. In an ce azumi ya zo, baƙe sukari ana kai shi wajen jika 150 ko jika 300. Bai kamata ba. Muna iya su, suna iya su, Allah ne ya ba su, suna iya su taimako mutane. Akwai inda wasu kamar wasu pays inda in azumi ya zo ana rage price na. Nan mun diba in an ce azumi ya zo, kowa yana kaman traite na, kowa yana so shi ya yi profiter da azumi. Ba mu son shi. Kuma wajen ko menene ana ce wanda kaman jikinmu, azumi yana gyara shi. Likita sun haɗi sun ce azumi akwai wasu abubuwa da yawa. In azumi ya zo, kamar maladie suna ta yana. Ciwo, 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 ciwo da yawa suna ta yana. To shine muna ce ma mutane su diba abun da azumi yana kawo mun kamar alheri, a yi aiki da shi. Wanda duk ba alheri na ba, don Allah mutane su bari. Mutane su sassanta wajen azumi, azumi ya zo, mutane su sassanta, mutane su so juna. Shine muna so. Donc, menene ana ce ma kaman dan menene ana ce kaman relation cinmu tsakani zaman ce to a gyara shi. A gyara shi. Parce que abun da Allah ya faɗi na. Abun da Allah ya faɗi kusan mu aiki da shi. Kuma mu ce mu musulmi na. Komi da muna yi, mu yi shi daidai da abun da addini ya faɗi. Wallahi ni kaga inda nace, in azumi ya zo, ina da kaman ina da estomac. In azumi ya zo, wallahi yana ta yana. Ina da hémorroïde, in azumi ya zo, ban na san shi ko kaɗan. Ban na san shi. Abu duka da ina ji, wallahi kamar da an ɗauke shi na ba. Kamar da an ɗauke shi. Don abu na Allah ne. Bauta na Allah ne. Muna, saboda Allah ne muna yin shi. Don shi ne yana kawo. Allah shi ne ya ɗauke abu in ya ga dama, ya kawo abu ya ga me ko aikin da muna nan yi, aikin Allah ne. Wallahi in azumi ya zo waje na, abubuwa da yawa, yara na, wallahi su da kansu, yara ne, amma su da kansu sai ka ga ko suna farha ne, su ce suna samu, suna azumi bai zo ba, suna ce suna ɗauka. Kuma in ya zo suna ɗauka. Kuma in ya zo kaman akwai abubuwa da yawa da suna yi, amma da azumi ya zo wallahi suna bari na. Karatu na suna ta yi makaranta allo, suna ta yi ko'ina. Amma in azumi bai zo ba, sai da tilas, in tilas su ce su tayya. To kun gani, azumi ya kawo shi. In azumi ya zo, kowa Allah, kamar Allah yana aiki shi ne, ya ce ya yi aiki na ƙwarai.
Shi azumi dai yanzu in aka yi zancen zamantakewa wajen al'umma, in watan azumi ya kama, akwai gaskiya akwai canjin rayuwa sosai. Saboda mutane suna taimakon junansu sosai. Mutane suna ƙara imani kuma. Kamar akwai wasu abubuwa waɗanda mutane suke yi tsakaninsu wanda kamar aka ce wani da wani ma ba su shiri, da dalilin azumin nan sai su zo su shirya, ko kuma wani ya shirya su. Ko kuma cikin gida ma guda in akwai mutanen da ba su shiri, da dalilin azumi ana zama wuri guda ana cin abinci tare, ko cikin unguwa ana zama wuri guda ana cin abinci tare, kun nan sai a shiryu.
Kuma ana zuwa wurin wa'azi sosai, ana jin wa'azi bisa yadda zamantakewa yake, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mutane su zamna tare. Duk wa'annan abubuwan suna sa gaskiya a samu kwanciyar hankali a tsakanin jama'a. In azumi ya kama dai, gaskiya akwai canjin rayuwa, saboda zaka ji kai da kanka a jikinka, zaka ji ka kusa da Ubangijinka, kuma kana da lokaci, zaka ba kanka lokaci isasshe wanda zaka yi ibada sosai, wanda za su kusanto ka da Ubangijinka, kuma ya zamanto ka samu dai wani guziri wanda zai maka amfani a gaba. A cikin addini ma an haɗi an ce kaman shi wannan azumi da mutum yake, wani yunwa da yake ji ko wani ishirwa da yake yi, tabar yana sa mutum ya yi imani, ya tuna da akwai Allah. Kuma a cikin jikin mutum akwai wasu abubuwa waɗanda suke kaman wani jini ko kuma wani abu wanda bai da kyau, wani cin abinci sabo da ake yi cikin azumin nan da sauransu, wasu abubuwa wanda baka samu da kana samun su akai akai cikin azumin nan, yana sa jini ya canza, mutum jikin mutum ya yi lahiya kuma sosai.
Ana samun canji wanda sosai ake samun canji dai idan watan Ramadan ya zo farafar ga sauran watanni waɗanda suka wuce wanda ba na Ramadan ba. Yana daga cikin babban canji da ake samu cewa zaka ji a cikin watan Ramadan zaka ji takwa tana karuwa. Tsoron Allah, zaka ji tsoron Allah da kake ji a cikin watan Ramadan sai kaga ya samu karuwa ba kamar sauran watanni ba. Domin dama shi azumi Allah subhanahu wataala ya fardanta mana shi ne domin ya sa ya ƙara mana tsoron Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi na watan Ramadan. Allah ta'ala sai ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabtar da shi aka fallarantar da shi ga mutanen da suka gabace ku. Sai Allah ta'ala ya faɗi dalilin da ya sanya wajabta shi a gare mu, sai ya ce la'allakum tattaqun, domin ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To shi kuma tsoron Allah dama shine ka ga mutum yana tashi yana aikata abin da Allah ya ce ya aikata, kuma yana barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aikata. Wannan shine babban shanjama dai da ake samu da canji da ake samu wajen wato dan adam idan yana cikin watan Ramadan. Babban canji hallo da ake samu, kamar yadda dan uwa da zai bayani kan cewa lalle zaka ga a cikin watan Ramadan idan mutum yana gaba da wani, sai kaga a dalilin wannan watan Ramadan sai kaga an samu an shirya an daidaita da ikon Allah subhanahu wataala. Sannan kuma a cikin wannan wata na Ramadan, a wata ne wanda ya zamanto zaka ga duk mutanen da suke wasa da sallah ko abin ga, amma Allah da ikon shi in watan Ramadan ya zo sai kaga suna zabura suna tahiya ayi sallah tare da su da wani abu da ya kama da haka na aikata aiki na alkhairi. Tayyib, babban canji da ake samu wajen lahiyar jiki, domin fi sabilillahi a wajen yawan ciye-ciye da ake yi, in watan Ramadan ya zo sai kaga an rage ciye-ciye, ba a yin ciye-ciye da yawa. To sai kaga in Allah ra a cikin watan Ramadan kana da courage da ƙoƙarin yin aiki farafar ga sauran watanni. In sauran watanni ne sai kaga yawan ciye-ciye ne yana kaka kasala da abin ga sai yawan kwana, amma a watan Ramadan Allah da ikon shi sai kaga wajen jiki za ka ga mutum yana jin ƙarfin jikin shi da kyau wajen tashi ibada da wani abu da ya kama da haka. Ni kamar misali bisa kaina wannan da na faɗa kan canji ne, ina samun canjin yanayi wajen ibada ba kamar sauran watanni ba. Zan ga ina ga samun courage farafar ga sauran watanni a jikina.
Akwai canji da yawa saboda azumi in ya zo mutum cikin jikinka ma in kana azumi kana samun sauƙi, kana samun lahiya, kana ƙara samun lahiya. In kana ci wani abu mai tada maka abin ga, in azumi ya zo kana ragewa, kenan dole ka samu lahiya ga jikinka. Akwai canji ƙwarai. Kuma bisa kan mu'amala da iyali, kaga yanzu 'yan kasuwa da wani sauransu ga azumi, kayan azumi kullum kana wajen kasuwarka, amma kaga azumi ya zo kana samun canji, iyalinka suna ganin ka akai akai, fisu wani har sai sha ruwa gidan shi gaban iyalin shi, kaga nan ma wani a portion ne tsakaninka da iyalinka, ka gane ko? Kuma tsakanin zamantakewa duka wani zahin zuciya ko wani abin ga dai harkar shedanci haka ba ka samun shi. A fannin kasuwa alhamdulillah, alhamdulillah, bisa azumi ya kama bakin gwalgwado kowa yana samun rabon shi, kuma kaga ana samun ƙarin kasuwa.
Gaskiya yana kamin sauyi wanda nake jin daɗin shi ni kan kaina cikin rayuwata. Saboda watan azumi ina jin daɗin shi idan ya kusanto da kuma cikin ina cikin shi. Ina jin daɗin rayuwata ga watan azumi sosai. Misalin da nake iya baku shi dai watan azumi wata ne mai alfarma wanda ya kamata dukkan musulmi idan wannan lokaci ba wai zuwa shi ba ya kusanto ma mutum ya zama kana jin daɗi, kana jin kura cikin jikinka na tarban wannan wata. Ka shirya mishi da hidimomin da ya kamata ka tarbe shi da shi don saboda jin daɗin rayuwarka da jin daɗin al'umma ma da jin daɗin iyalanka.
Duk ka kyautata musu cikin wannan wata yana da kyau. Duk irin kyautata musu da kake yi, ka ƙara kyautatawa, saboda wannan wata wata ne mai albarka.
Gaskiya azumi shina kamin sauyi a rayuwata ƙwarai da gaske. Don lokacin azumi in kana ɗauka azumi, duk wani ciwo ma da aka gare ka, za ka jin ciwon ya gusa. Za ka ji lahiya ga jikinka sosai. Shi azumi shina da kyau. Ba don wai sai kaga lokacin azumi ya yi wa ka zo ka ce kai baka da lahiya, baka da minana, wannan duka bai da kyau. Ka tsaya ka ɗauki azumi tsakaninka da Allah, Allah na ganin ka. Ai shi wata azumi wata ne mai albarka wanda da zaran ya zaka sai kaga canji a rayuwarka, a wurin kasuwancinka, wurin komi naka za ganin canji. Ɓangaren ibada, wurin nafirfiri, wurin zikiri, kana zikiri, kana gayin sunan manzon Allah da sunayen Allah, kana roƙon Allah, Allah biya ma da buƙatoci, kuma in Allah da za gani biyan buƙatoci cikin harkokinka. Lokacin azumi gaskiya wannan a koya gare shi, saboda in ka inda azumi kuma ka gaji, ka ce ka koma gida ka yi aboga, ka yi wasa da yara, ka yi mina na wannan ba zai yi wa ko ba gaskiya ba.
Sauyi da yawa wanda aka samu an kai lissafi kamar yanzu inda aka ce yanzu cikin watan azumin tsahi ya ƙare. A da mutanen da ba kaso ba suke abu, amma yanzu sun faralashi ya zamanto na sallashi kafin na shaharar Ramadan ta zo, watan azumin gari duka an yi zo. Ƙaruwar shi da aka yi da irin jin daɗin shi yanzu kamar kaga da an fara shi shirye-shiryen surtu ɗiyanmu ɗalibai da suke son su yi ilimi cikin karatun Alƙur'ani, sun ba shi daraja, sun ba shi himma. Akwai abubuwan da ya ƙaru bisa harkokin musabaƙan nan da ake gari gari yanzu ana yin ta ko ina ta bazu. Yanzu aka san addinin musulunci ya bazu, kuma an ga Alƙur'ani ya fito ya sabko a cikin azumi, a cikin watan Ramadan aka sabko Ƙur'ani. Kaga faralar shi ba ƙarama ba shi a wannan lokacin. Kuma ya zamanto gashi yanda ake yin karatun Ƙur'ani a cikin wannan azumi da irin faralar da yake da ita, Allah kaɗai ya san irin faralar da yake da ita. Inda aka ce maka watan azumi ya zo, rayuwa tana sauyawa da yawa, daga abinci zuwa addinin da ake yi. Kaga an samu rayuwa da yawa, saboda yanzu mu kusan shekara wajen 70 da wani abu ana ciki. A kaɗan ma ba a rasa samun shekara 55 ko zuwa 56 ana azumi 30 30. Kaga rayuwa ce na ita ma ta tabbata babbar ƙarama, ba ƙaramar rayuwa ba. Iyalinmu kuma haka nan suna da cikakken rayuwa. An dai Allah ya sa aka ce azumin watan azumin gari duka ya kama, kowa iya jin daɗi. Kuma ana Allah Allah surtu kamar yara ƙanana da ina suna nihin azumi ya zo za a musu kayan sallah, 'yan ƙanana da suke abin da duk fara'a ce, murna ce suke saboda wannan azumin. Kaga shine babbar farala ce, ita ma babbar rayuwa ce wanda su ga ɗiya suke samun rayuwa babba. Yanzu da an ce azumi ya wuce sai ga wasu rayuwarsu ta tagayyara, amma alhurman wannan watan sai gani kowa ya samu, an samu ƙoshin, an samu ikon Allah dai ne kaɗai za a ce shi ne ke taimakon wannan bisa rayuwa wannan. Alhamdulillah. An misalin shekara 12 zuwa 13, ƙarfin rayuwar take sawa su ɗauki azumi su kai shi. Amma an ba azumi yaro zai gani daga an yayi karin kumallon sahe kafin ƙarfe 11 iya jin yunwa. Kaga wannan duk farala ce ta rayuwa duk take kawo wannan abin da ke alhurma azumin. Suna iya kai shi, wasu suna kai shi, wasu kuma zuwa an shekarun su kai ba cikin dare suna karya, ko kuma zuwa maraice haka la'asar suna karya shi, amma suna abin da ke duk. Kaga wannan alhurma ce. Akwai canji wanda duka dai alhurman azumin ce. Kaga yanzu irin zumuncin da ake yi inda take himma maƙwabcinka da maƙwabcinka na a lokacin nan baka samu baka cin tuwon shi. Amma yanzu sheba da neman faralal nan duk abincin gidan kowa iya zuwa gidan kowa. Ballantana aka ce sallah ce, ko baka da shi sai kai ƙoƙarin da zaka yi kajin wannan saboda ka yi sadaka ga maƙwabta ƴan uwanka da wanda ba su da ƙarfi a ba da. Kaga wannan ma ƙarin zumunci ne da ƙarin rayuwa ce ta haɗa kan musulunci ne ke ƙara ƙarfi, yake ƙara ƙarfafa zumunci na ƴan uwa da abokai da maƙwabta. Ai kaga da wuya ana zaman kamar zaman bariki ne.
Makwabcinka na farko da na abin nan kinsu baka ma yarda shi shiga gidanka, kai kuma baka san ɗiyanka, kullum kana rihe irin wannan na in ce ko ban ce ba ku yan bariki ne ba, sai a rihe gida, ɗanka bai son zuwa gidan ɗan wani. Amma yanzu zumunci ake. Kaga duk wannan an samu rayuwa cikakka ta harkar musulunci. Matasa suna ƙoƙari akan harkar addinin musulunci, sai dai kuma abin da ta kawo na yau, lokaci na yanzu, da harkokin karatu da harkokin rashin samun aiki ya kamar kasan yanzu ɗiyan mutu barkalla an yi yawa, kuma saboda kamar amma gwamnati nauyi bisa abubuwan da ake aikata, suna bakin ƙoƙarinsu. Bai gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, bai kasan 'yan magana suka ce an kwaɗayi yawa bai jin manda. To haka nan ne yake da ɗan kawo ɗan tangarɗa kaɗan ga matasanmu. Amma alhamdulillah masu ƙoƙarin suna yi ƙoƙarin, kuma ana cikin ƙoƙarin da za a yi kal a bar yaro ya tagayyare haka ya abin nan saboda rashin aikin nan, rashin karatu. 'Yan kasuwa da masu hannu da shuni suna yi, muna gani. Yanzu kamar da aka ce watan azumi ya kama, akwai masu hannu da shuni suna ƙoƙari fi sabilillah, masallatai da sadaka, wanda ma suna wata sadakar da wasu ba sani ba. Akwai wanda suke raba hatsi, akwai wanda suke raba kuɗi, akwai wanda suke raba taimako ne na azumi, gashi nan suna yi. Abin da nake fata gaban su ba ma sai lalle azumi ba, taimakon da suke yi masu hannu da shunin su dinga taimakawa makama addini, su taimaka ma talakawan da basu da shi. Su ne burin da muke fata gare su. Ba irin wannan masu kuɗi ba, kaga suna kuɗi sai kaga an ce yau ana wani wasa, kaga a telekin nan ana zuba goma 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 nan, kuma a ce shi musulmi ne. Kaga wannan ba ta yi ba. An da suka hudda yanzu goma goma nan za a ringa buga a zuba wajen jika 100. An matalauci ne aka sama masu taimako, an jika goma goma nan ka ba mutum goma nan, ai alhamdulillah an karu. To shi ne nake kai kuka na ga irin waɗannan masu yin su koma su mai da hankalinsu ga taimako. Shi taimako Allah ne baka, kuma kai ma ka taimaka sai Allah ya ƙara ma.